Bahaushe yana da wani azancin magana, yakan ce samari adon gari. Bahaushe bai kira matasa da samari adon gari ba sai dan tasirin matasa a cikin al'umma. Babu wata al'umma da za ta ci gaba face matasa suke da kaso mafi tsoka wajen ciyar da wannan al'umma gaba. A duk lokacin da kaga wata al'umma ta taɓarɓare ta ci baya, to ka tabbatar da cewa matasanta ne suka ci baya. Hakan ce ta sa maƙiya addini a kowane lokaci suke ganimantar ƙuruciyar matasa wajen shigo da abubuwan da za su rusa al'umma, ta yadda za su kashe al'umma ta hanyar amfani da 'ya'yanta. Shigo da miyagun ƙwayoyi, kayayyakin sara suka, gurɓata tunani ta hanyar propagandar fina-finai domin matasan wannan al'ummar su tashi da fikirar ta'addanci ko kuma fikira ta rashin tsoron Allah. Duk wannan kaɗan ne daga cikin salon da maƙiya addini da maƙiya zaman lafiyar al'umma ke bi a wannan lokacin domin karya matasan al'ummar musulmai. Da jimawa ana cewa ƙasar mu Najeriya tana cikin ƙasashe mafi girma da aka fi ko ina shaye-shaye, mu'amala da miyagun ƙwayoyi. A Najeriya ma, arewacin Najeriya irin su Kano, nan ne aka fi samun irin waɗannan ɓata garin matasa waɗanda suke mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Kasancewar masu sana'ar safarar miyagun ƙwayoyi sun yawaita a cikin waɗannan yankunan. Daga nan ne za a gane waɗannan yankunan namu ana nufin su da mugun nufi, ana bita da ƙulli domin karya lagon wannan al'umma. Wataƙila kisa na gilla da ayyukan ta'addanci miyagu waɗanda hankali ba zai ɗauka ba, waɗanda suka yi hannun riga da tsoron Allah da jin ƙai da tausayi, ba sa rasa alaƙa da shaye-shaye da waɗanda suke aikatawa suke yi, domin ƙwaya, ganye sukan birkita ƙwaƙwalwa, haka giya uwar laifi, duka sukan birkita tunani su cirewa mutum dukkan wani tsoron Allah ko jin kan bayi ko tsoron abin da ka iya biyo baya daga janibin hukuma. Domin wayar da kan matasa gami da nuna musu muhimmancin su a cikin al'umma tare da janye tunaninsu daga miyagun ɗabi'u na shaye-shaye da ayyukan sara suka, shahararrun malaman addinin Musulunci Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe tare da Sheikh Dr. Umar Dokaji sun gabatar da muhadara ta musamman a inda suka tattaro matasa suka yi musu lakca waɗanda kana kallon su kasancewa ire-iren waɗannan matasan an so a ci galaba a kansu ta hanyar gurɓata tunaninsu, ta hanyar biyar da su wata hanya wacce bata dace ba. Ire-iren waɗannan nasihohin ana sa ran su dawo da su kan tantagare hanya, ana sa ran waɗannan matasa wata rana su zamanto su ne masu amfanar da al'umma, su ne masu bawa al'umma kariya.
Allah babu abin da ba zai muku ba a unguwar nan, wallahi tallahi. Masu buƙatar aikin yi, na rantsi da Allah za su samu aikin yi a dalilin wannan bawan Allah. Mu ma za mu shigo, da mu za a yi komai wallahi. Wanda suka iya wasu sana'o'i, wanda suka iya wasu sana'o'i za a sama musu aiki. Wanda ba su iya ma za a zo a samar da hanya na koyar da sana'o'i nan gaba in Allah da kowa sai ya miƙe da izinin Allah. Kuma wallahi za mu zo wata ran mun zo wucewa in ganka da malum malum babban riga da cewa ai wannan ka ce malam ka manta ka zo ka mana wa'azi a Afat Masjid a gurin su Malam Umar Garba. Ai ni ne yanzu ga shago na a can.
Sai ka sha mai wani ya zo ya biya ya ce.
Madalla, sai na sha mai a gidan mai wani ya zo ya biya 40,000. Insha Allah lokacin zai zo. Lokacin zai zo. A yi haƙuri kuma a tafi a haka a bisa tsari, wallahi za a ga alherin abun. Malam Aimun abuwa, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Amin kabbara guda uku saboda abun. A ƙara guda ɗaya. Wutiri, wutiri. To Allah ya muku albarka. Masha Allah.
Kun san shi Malam Albani bulldozer ne. Kun san bulldozer? Ba kun san wannan mota mai ɗaukan motoci ba? To shi bulldozer ne, in ya fara ba a iya tsaye da shi. Amma akwai roƙo da za ku yi ga malam. Ya dace ku yi roƙon wani abu ga Malam Albani, ku roƙi abu da. Yawwa. Kai ba student ɗina ba ne? Ba student ɗina ba ne kai? Ban karanta da kai a secondary school ba? Yawwa. Eh, me roƙonka? Ai kun san. Akan Malam Albani za ka yi roƙo. Eh. To shikenan, wannan kun isar da wannan roƙon dama. Amma dai ni bari in muku roƙo wa Malam Albani. Zai dawo lecture mai zaman kanta, complete lecture ta awa 2 tsakanin magariba da isha za mu shirya da ni da ku. Malam ka amince? Kuna masa fatan alkhairi? To shikenan. Wannan muna nema. Sannan abu na ƙarshe da malam ya tabo, malam ya gama duk abin da za mu faɗa, duk kalmomin da za mu faɗa. Kusan ko ina ya taba. Harkar tuba, harkar girman zunubi, harkar zubar da jinin ɗan adam musulmi ɗan uwanka ko ba musulmi ba ne. Ko yanzu kun ga misalin da wancan da malam ya bayar, ai matasan mu ne suka tara wa'anda ba musulmi. Ai kun ga ba daidai muke ba, shi ma ba goyon bayan su yake ba.
Baya goyon bayan su, amma yana nuna maka irin halin da aka shiga saboda an kwale ne kace ko an make ne? An kwale ko? To saboda an kwale ya ce akan kursi fi sabilillah ya gama ya ce zai sare masa kai, a ce me yasa ya ce bai ji Sufi Ibrahim wa Musa ba, kaga ya samu matsala. Kuma yanzu kun san wani abu da ya burge ni a cikin kunnan? Yau za mu tafi da farin ciki. Mal Albani, ka karanta wa may yaqtul mu'minan, a ba ita ba, inna ma jazaa'ul ladina yuhad, har ka zo baka annama qatalan nasa jami'a ko? Wallahi tare da wannan kuke tilawan nan. Wallahi kana yi yana bin bakinka, kana yi yana bin bakinka. To yanzu irin wayannan ne za mu yi wasa da su? Yanzu wayannan mutanen kirkin za mu yadda mu yi wasa mun bar ku ku tafi a da kuke? Yanzu ana tambaya, sannan Malam Albani yana tambaya, me hada ayatul kursi da Sufi Ibrahim Musa? Sufi Ibrahim a ina take? Dukkan kuka ce asabbi. Haba dan Allah, haba dan Allah. Ya kuke wasa da wannan bai wanda Allah ya muku? To bari in ƙara albishir, bana so wannan abin da Malam Albani ya faɗa, bana so a duk kwata-kwata tattauna mu, bana so in kawo shi ne. Bana so da ke kawo shi. Amma tunda ya fara kawo shi zan fara faɗa. Ina so ku mana fatan alkhairi. Malam ya ce shi ma is ready. Na ɗaya ɗayan ku ɗaya ɗaya yau ɗaya gobe biyu gobe ɗaya gobe biyu. Duk wata dama da za ta zo gaban mu nan mu ɗauki wani matashi mu kai shi gurin da wata ran sai dai in zo in ce kaiwa ne motar nan ba mai, je ka sako min na 40,000 ya ɗauka, na dawo na ce kawo ma transfer, ya ce haba malam na biya ai. Haka muke so ku zama, haka muke so. Malam Albani ya ce shi ma is ready, wa'annan kofofin sun zo. To ga uwa uba, kun ga doctor, kun ga Doctor Abubakar, to dama yana da wannan ajandan, wallahi bana so na faɗa ne, amma tunda malam ya fara yanzu haka akwai wani abu da ya shafi matasa, amma da sharadi ku je ku kintsa kanku, ku mutunta kanku. Duk wanda ya mutunta lahirarsa, wallahi duniyarsa sai ta zo har gabansa. Malam kwanan nan slot da ya bayar na yara guda 10, duk yaro ɗaya babu wanda rufin asirinsa bai fi miliyan 10 ba, wallahi. Ya kai su gurin da rufin asirinka kowa ya kai 10 miliyan zaka iya mallakan taka. Kuma matasa ne irinku. Ba na so mu faɗi wannan, ba na so mu fara faɗan wannan, sai mun ga yanayin yadda kuka ɗau hanya. Duk inda za mu shigo za mu iya, ba mu ce za mu iya muku duka ba, ba mu ce kuma yanzu ba, ba mu ce gobe ba, mu ce nan da shekara ɗaya ba, amma kuna zuciyarmu. Jiya wancan satin na gaya muku, na ce kun ga mu almajirai ko kuɗi ba mu da shi. Kar wani ma ya zo yana tunanin za mu bashi naira ko za mu bashi kaza, amma za mu ba ku abin da ya fi duniya da abin da ke cikinta, shine ka samu shiriya. Malam Albani ya yi wata magana da ta girgiza ni, kuma aba ce ta tsoro, shine a yanzu yadda kuka daga hannu kuka ce wallahi tallahi kun tuba, da mutuwa za ta zo wallahi kwa iya riga wanda ya fi ku shiriya shiga aljanna. Wallahi kwa iya shiga aljanna a wannan lokacin. Mu da muke ga wata ba layin ku muke ba, wata ba mu sani ba. To wata kila tsaya ana mana screening, ana mana screening, kai sai ka ba da kariya. Ku kuma a yanzu kun yi tuban da duk wani zunubin ku an kankare shi. Yanzu farare kuke tas, wanda kuma ya koma ruwansa, wanda ya koma ruwansa. Malam sun yi, ina so zan isar da saƙon ga mutanen SSS, ga mutanen Hattara. Suka ce yanzu wani ya bi ni, zan yi waya ya bi ni, ya ce malam tuba kam mun yi ta, tuba kam mun yi ta. Kuma yau yanzu yanda yake magana in ya ce malam in ka sai da zuciya take ta farfasa da nadama, ya ce amma muna da roƙo ɗaya, akwai ɗansu da yake hannun kai ne kai maganar nan, na ma kasa gane ka yi shine wannan magana. Yace su akwai ɗansu da yake hannu, an kama shi, muƙaddara ma da haƙƙi aka kama shi, yayi laifi, su suna bi da tubansu ya shafe shi shi ma, balle ma suka ce akwai ma abin da ma wata ma bai ma faɗa ciki ba, amma dai ko ma yaya ne, idan mutum an riga an kama shi ba a cewa bai yi laifi ba. Kun yadda kalmar da ka ga na ƙarshe ɗin nan, tubanku don Allah ya bi shi, shi ma ya tuba, a sako muku shi kuma a dawo muku shi cikinsa, in Allah ya yadda ko me ba zai sake faruwa ba. To shine maganar da wannan ɗalibin nawa yake so ya sake faɗa. Banda shi akwai wanda yake hannun hattara, shi kan za a kawo mana shi in Allah da nan kusa da makamantansu. In Allah ya yadda ku kawo sonakensu, ku faɗi inda suke, za mu miƙa da ikon Allah za su fito insha Allah ta'ala, insha Allah ta'ala. Dan Abubakar, na fi so ka zo na ƙarshe ne, Ka bari malamanmu nan su sa minti bibbiyu bibbiyu. Malam Muhammad, bismillah. Sallan azhar ko ƙarfe 2 ne za mu yi ta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله جل عن الصبي والخفي والمثير. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Muna yi wa Allah godiya wanda babu iyaka dangane da godiya da muke wa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan wuri din. Kasancewar ni'ima da yarda ta Allah ita ce ta tara ku a wannan wuri din. Duk dabaran mai dabara ko wayon mai wayo don ya ga ya samar da ku a wannan wurin, wallahi da yardan Allah ne ya bankaɗo ku ya turo ku. Falala ce ta Allah, nima ce ta Allah ta kawo ku wannan wuri din. Saboda haka muna godewa Allah akan wannan lamari din. Dotta Allah ya saka da alkhairi. Wannan masallaci wato masallaci ne na tsira. Kuma alhamdulillah kowa da irin fikiransa, kowa da irin tunaninsa. Akwai limaman da kuke bin su sallah a shekara da shekaru, rayuwa da aka yi ta gabatarwa a baya ba irin wannan tunanin ba, sanda Allah ya kawo dofta a wannan wuri din, ya yi tunanin a tattaro ku, a taro ku, a zo domin a gabatar muku da laccoci da ƙauna da take tsakani. To alhamdulillah wannan ƙauna gata ta fara me, ta fara girma. Kafin in ce wani abu, tambaya nake so in mana, ana fahimta da ana sauraro na? Malam abin nan Sheikh ya ce inda yake jin daɗin ku ba ku ƙarya, gaskiya kuke faɗa. Wallahi gaskiya ta sa sai na Usman ya zama musulmi. Ba musulmi ba ne, amma lokacin da ya zo ya tarewa Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa da maƙiya suke nuna masa a garin Makka, sai suka ce don me kake tare masa alhali kai ba musulmi ba ne, ko kana nufin ka musulunta ne? Ya ce na musulunta ba da niyyar musuluncin ba. Da ya koma gida sai ce ban taɓa ƙarya ba kuma ba na son musulunci, amma kuma na ce na musulunta, yanzu kuma in dawo a ganni ba musulmi ba, wannan ba zai yi ba. To duk inda ka samu mutum mai gaskiya shi ya kamata a yi mu'amala da shi. Masu sayar muku da waɗannan abubuwa ɗin, daga adduna da zuwa abin da ake murɗawa da abin da ake tsutsa da makamantansu, idan ka kalli jikinsu, ka kalli ƴaƴansu, ka kalli gidajensu, ku ba ku mallaki irin wannan ba. Daga lokacin bai kamata ka yi tunani ba, mutum ya sayar ma da barasa ya je ya gina gidan sama, yana sama ana dukanka a ƙasa yana cewa da ke ɗan iska, ya kulle gidansa ya hana ka shigowa, kuma shi ya sayar ma. Daga nan baka zama me ba he malamai sun maka wa'azi ba. Ni abin da nake tunani kenan, kalle su yadda suke hawa manyan motoci, hukumar da za ta kama ta ta dake ka, su kuma sun fi ma ƙarfin hukuman. Wa yasa suka fi ƙarfin hukuman? Kai taro da sisi da kake tarawa suka samu kuɗi suka yi ƙarfi. Idan hukuma ta zo wurinsu suna da yadda za su ƙwace kansu. Kai kuma kai ne jaki, kai ne abun duka, kai ne menene, ka saci agwagwa, ka saci meye da makamantansu. Shi kuma ya saci Najeriya gabaki ɗayanta. Amma me aka masa? Tambaya nake, me aka masa? Idan zina ce kake yi, shi hotel ya gina ma a zo a yi zinan, me aka masa? Amma kai ka taba guda ɗaya, duk duniya an yi me? Wannan bai kai mu yi hattara ba, mu yi hankali ba. Gaskiya mu natsu.
Wallahi mu yi hankali. Malam Albani ya yi wa'azi, Malam Umar kam yanzu ba wai oganku ba ne ko ba shi kaka ne. Duk wanda ya zo a ƙarƙashinsa yake tabbatar da da'awarsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda babu iyakancewa. Kwanan nan zai tafi, za ku zama marayu. Zai tafi karatu ku masa addu'a. Ko da yake bara mu ce karatu ba sai mina, za ku zama marayu. Ina fata a gane, duk wanda zai tara ko ya ɗebo aminansa masu ilimi, ya ɗauko aminansa masu kuɗi, ya ɗauko aminansa waɗanda suke da madafun iko a gwamnati, ya zo ya kawo su gabanku, to ba ku da masoyin da ya fi shi. Amma a yanayin matasa yanda yin in ba a yi sa'a ba, shedanin sai ya sake zuwa kuma ya tsalle a ce shi ne kuma magiyinku. Tambaya nake muku, ina fata ana fahimta na. To saboda haka bayin Allah mu jara. Wallahi duk wanda ya gaya muku magana mai daɗi dangane da irin halayyan da wasunku suka samu kansu, ba shine asalin maganar ba. Ana dai faɗa don a jawo hankali ne. Yau ka kashe rai, kai ma kuma dole za ka yi me? Za ka mutu. In an ɗau gawankan nan ana tafiya da ita, ana kai ta makabarta inda aka toni ramin, wannan ramin kabarin zai ce wani kai ka zo? Akwai Zaidu a nan ko babu? To muƙaddara sunanka Zaidu, sai ce Zaidu kai ka zo nan, sannu da zuwa. Idan ka ga bala'i a cikin wannan ramin kar ka zarge ni, kai ka zo da kayanka. Idan ka ga alkhairi kar ka yabe ni, kai ka zo da kayanka. Don Allah in tambaye ku, akwai wanda ya taɓa jin ƙasa ta yi magana? To yanzu ka ji magana, ya za ka yi? Isa da izza da kake yi ina take? Duk abin da aka yi ina yake? Ma'aifiya ta yi kuka, ka sa ta ta yi kuka, wata ta ce ba mutuwansa ba ne, ni da ya mutu na futa, amma damuwa na shine a halin da ya mutu. La ilaha illallah. Yanzu rabuwa da kai ba shine matsalar ba, tana tausaya wa ɗanta halin da ya yi me ya samu kansa. Akwai abin da ya fi uwa? Malam Albani ya yi nasiha, ku je ku tuba musu, saboda zubar da hawaye da suka yi. Ɗazu wasu uwaye sun zo nan, a duk yadda ɗan yake suna son ɗansu, amma sun ba da cewa lallai shi mai laifi ne. Uwan nan kam in tambaye ka mana, yanzu duk cikinmu akwai wanda zai iya sa riga wata biyu bai shirya ta ba kuma yana jin daɗin ta? Wata biyu kwana nawa? Kwana 60. Wani jamfuleya ma ya sako ya ce shi wallahi ya sha'afa ne. Ko ba haka ba ne? Wannan rigar naka yanzu a ce kai wata da ita a jikinka, zaka ji daɗi? To ma'aifiya wata nawa take ɗauke da kai a ciki? Ba yanda za ta yi ta zubar da abu, ba yanda za a yi ta jefar da kai, wannan nauyin ta ɗauke shi, ba yanda za ta yi ta tuɓe shi. Amma yanzu wannan nauyin da ya sauko, madadin ta samu rahamarsa, kuma sai ta ci gaba da samun mai. Da Allah akwai hankali a nan? Tambaya bayin Allah, don ku yanzu gabaki ɗaya ƴaƴa muke kallon ku, ƴaƴa ne muke kallon ku. Kun yadda za a mutu? Kun yadda za a mutu? Kowa yadda za a mutu? Kullu nafsin ne, ko rai za ta dandane mutuwa. Duk an yi ittifaki. To tambaya ta biyu, kun yadda akwai kiyama? Akwai siradi? Akwai jahannama? Akwai hawiya? Akwai lazza? Akwai sakara? Duk kun yadda akwai wannan wutar can? An yadda siradin nan sirantakansa kaman bakin reza, wuta kuma tana ƙarƙashinsa. To me yasa muke irin waɗannan abubuwan? Allah ya karɓi tubanmu. Don ba za mu ce ku kaɗai ba, mu ma akwai irin kalan namu. Ina fata a gane. Shi yasa dokta ya tara ku, kowa da irin kalan me, kowa da irin kalan nasa.
Tunda kun tuba, muna fatan Allah ya karɓi tubanmu gabaki ɗaya. Kuma wannan abin da yake faruwa, Allah ya sa ya zama sanadiya na me? Na tafiya gidan aljanna. Zan tambaye ku har yanzu na ƙarshe. Idan mutum ya shiga musiba, yakan tuna alkhairin da ya yi a baya, sai ya roƙi Allah, sai Allah ya fitar da shi wannan musibar. Kuna fahimta na? Akwai alkhairan da kuke tunawa kun yi, yanzu idan aka shiga musiba za a iya gaya wa Allah ya fidda ku a baya. A baya na tunda ba kwa ƙarya, tunda ba kwa ƙarya aka ce akwai alkhairin da yanzu ina tuna shi, yanzu mota ta zo za ta faɗa gadan jaba da ni, sai ta makale, ita ba ta yi ƙasa ba kuma sama ba yadda za a yi, ina rito, sai in tuna aikin da na yi wa Allah guda ɗaya mai kyau a rayuwata. Kun tanade shi? To ba shiga bala'i ba. To wallahi tsadan man nan kawai da wahalar Najeriya, da za mu samu ayyukan alkhairi da muka yi su don Allah, mu ginu a kansu, mu ce don aiki kaza da muka yi Allah ka kubutar da mu, Allah zai kubutar da mu. Babu lokaci, akwai hadisi a Riyadu Salihin, ai an kawo tarihin mutane guda uku, amma mutanen nan menene ayyukansu? Wallahi ayyukan alkhairi suka yi. Akwai wanda ƴar uwarsa, ƴar babbansa a wata ruwayan, ya nema ya fasikanci da ita saboda me? Kenta tana masa kyau, yayi yayi taki, amma da ta shiga wahala sai ya jarrabe ta da me? Da kuɗi. Wahala sai ta yadda. A ƙarshe kuma aka rufe ko ina, sai ta ce masa ƙofa ɗaya ta rage baka rufe ba, shine Allah yana kallon mu. Ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Sai ya ji tsoron Allah, sai ya fasa. Ba tunanin ta yi ciki a tozarta shi ba, ba tunanin ya ɗau S ba, ba tunanin komai ba. Da suka shiga wannan bala'in, ya tuna wannan aiki da ya ce Allah don wannan aikin ka fitar da mu daga kogo da muka shiga, dutsen da ka ballo da shi ya zo toshe ƙofar kogon, muna daji ba wanda ya san muna wurin, ya Allah ka mana gafara, ka ji tausayin mu dalilin wannan. Sai dutsen ya ja. Yanzu bari in dan bada misali da malami da kai ko ukun nan na gaban nan. To yanzu kai ne kai addu'ar, ka tuna aikinka na alkhairi, yanzu shikenan dutsen sai ya ja, ko hannu ba za a iya sawa ba, amma an fara samun rama ko ba fara ba? An ga haske ko? To yanzu sauran ko biyu za ku yi addu'a. In ba ku da yadda za a yi, an makale ko ba makale ba? To wallahi mujara babu lokaci, a yi haƙuri balle a kawo hadisin yadda ya kamata. Kawai dai godiya muke yi falalar Allah da ta zo mana a wannan wuri ɗin. Mutanen hattarar nan zaka ji wani lokaci yaro yana ihu, ba fa son su bane, dole ne idan baka yi abin nan ba kuma al'umma sai a shiga me? Sai a shiga matsala. Saboda haka Allah ya yafe mana, dukta Allah ya saka da alkhairi. Mai shiyar da mutane 150, Allah ya ba da iko. Albani yawa shi wannan shehin, kun san masallacinsa? Mene a masallacin da ake yi? Ko mu ne muka sani da?
Su ba su sani ba.
Ko ba to musulma ne muke shiga, iyayenmu suna mana wazi muna shiga. Ina ba ta a gane da shi din shi ma ya shiga ya kalli su abin Dramendura, su Aminta Basha, su Amin Shuri. Kun san an kalla ko? Amma yanzu aka dawo wa'azi ake, idan yanzu zaka ce masa ko ba haka bane, ai da shiga sai kun yi fada. Yanzu ni wani da ce malam omokaci, ko ba haka bane? Kuna fada na sani ai, amma ba a fada akan me? Ba a fada akan ido. Me ya kawo haka? Duka wani abu aka yi sai muka ga hanyar ba za ta ba mu riba ba, sai muka yi tsalle muka bari. Mun kafa iyalai, mun yi gidaje, mun haifi ƴaƴa, ƙoƙari muke ku tarbiyyantu. Zafin da ya ƙona mu kada ya ƙona ku. Shine duk abin da ake nema bayan Allah. Allah ya muku rama, Allah ya mana rama, duk Allah ya saka da alkhairi. Ga mal
Ta Allah ubangiji ya muku albarka. Kun ga dai kowa in ya fara yin kalmominsa sai kaga kamar yanzu ne ma aka fara tattaunawa din.
Dukansu muna musu fatan alkhairi, kuma in Allah ya yarda lokacin da Malam Albani zai baku duka waɗannan bayin Allah suna nan, in ya gama su ne waɗanda za su biyo baya da taliki da ikon Allah. Malam Muhammadu babanku ne, kullum kuna tare da shi, waɗannan nasihun kullum shi yake muku, yana muku su, yanzu ma ya ƙara maimaitawa ne. Muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Tayyabu, bismillah. Malam Tayyabu, ina son dan fiffito muku da yadda ake ƙaunar ku. Na rantse muku da girman Allah, bai san wata alaƙar da muke tare da ku ba, shi dai yana ganin muna buɗe baki. Dab da za a yi sallah ya zo ya saman, ya ce shi fa yana da shawari. Na ce me shawarinka? Ya ce daga an yi sallah mutanen kan nan ka sama musu gagarumar muhadara, wannan tasu ce mai cin gashin kansu. Allah bai kaddara mun yi azumi ba, wallahi shi ya zo ya nema. A nuna muku cewa kowa fa ido a kanku yake saboda yana muku fatan alheri. To ya za a yi ni a zo ya za a yi ni kullum a zo ana ce min karɓi karɓi, ni kuma ina walakanta mutane, kullum ana jawo ni, kowa yana kaunata kuma ni a ce bana kaunan wannan hanyar. An yi zan wanye lafiya kuwa? To shekaran jiya na yi ta neman wayansa, wayansa a rufe. Na so a ce tattaunawar mu shekaran jiya da shi za a yi, to Allah bai kaddara ba. Yau kuma ya ce yana nan zai zo ya gaisa da ku. Malam bismillah. Minti ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samari matasa, Allah muku albarka. Allah muku albarka. Allah muku albarka. Wannan tuba da kuka ce kun yi da mu duka mun tuba Allah, Allah karɓi tuban mu. Allah gafarta wa iyayenmu wanda suka rigaye mu. Wanda suke da Allah ƙara musu albarka. Don Allah, don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka koma ku nuna iyayenku cewa lallai kun tuba daga wannan abu, kowa ya zama shaida. Don Allah, baffanunku, kawunanku, inanunku, duk ku faɗa mu cewa kun tuba wa Allah, kuma su ma su yafe muku. Don Allah ku yi wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kun ji nasiha? Kun ji nasiha a dunkule ko? Amma mai faɗi. To malam ya ƙara mai, ya tuno min abu ɗaya ni kuma da zan ƙara. Duk wanda ka san shi kuma a cikin group ɗinku ne, wataƙil ba ku magana, ku nemi yafiyan juna, ku ƙara da wannan. Wani salamu alaikum. Yawwa, to an fara ƙara, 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 ƙara. Yawwa, to ba a nan ba, har a wayan da ake can. In ka san da wani, wane, don Allah abubuwan nan da ake, don Allah mu yafi junanmu, mu kama hanyar ƙwarai. A tafi a taya iyaye noma, yanzu lokacin noma ne. Akwai wasu ku wanda an ce suna sana'ar makanikanci ko? Mutum ya je ka ƙara riƙe makanikancin ka, ka riƙe oganka hannu bibbiyu, ka mutunta shi. In Allah da za a samu cin nasara. Dakta dai na fi so dai har yanzu ka zo ƙarshe. Barista, 1 minute. Eh, 1 minute. Yawa, mobile court. Shi duk motocin da kuga suna faki ba daidai ba, shine maganin su. Hada yan ƙwaya, yawa, da drugs, da harkar yan ƙwaya duka suna nan, wasu ma suna nan a garkame. A fito mana da su. Yawa, a fito mana da su, da wayanda aka neman nan duk yanzu nan muna kuna fada waye ne maganan ne kam. Yawwa, da kai da wancan ko yanzu kuna magana sai ƙirga samun ya ce yaya wannan ta ina ne, to za mu tattauna da ku, za ku tattauna da barista, za mu ga yadda za a yi, Allah ya yarda. Eh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunda minti ɗaya aka bani, zan yi abun a dunkule. Ni ba wa'azi zan yi ba, ni ba malami ba ne. Yawanci rayuwata ta ƙare daga police station sai hattara sai kotu. An gane? Ina fata an gane. Sai masallaci. Based on experience. Na'am? Oh, ba za ta fassaru ba? Experience ɗin ba za ta fassaru ba? To, a baya da bisa ƙwarewa da muke da shi, a baya da idan ka koma baya shekara 25, na fata an gane, na san yawanci dukkan ku nan ba a kai shekara 15, a 25 ba. Idan ba mu manta ba, idan da aka kama ɓarawo ko ɗan fashi, akan kashe shi, Sai a je a zubar da su a specialist, a general. Sai mutanen gari sai a je a dinga kallo. Na fata an gane. Ana yin haka ne saboda ya zama darasi wa na baya. Idan mutum ya aikata laifi kala kaza, ga irin hukuncin da za a yi masa, an gane? Bayan an masa hukuncin kuma ba za a je a binne shi ba, za a je a zubar da gawawwakinsu. Ina ga sai sun kai kusan awa 24, mutanen gari za a yi ta zuwa, an kashe barayi, an kashe 'yan fashi, za a je a yi ta kallon su. Ina fata an gane. To abun da na lura da shi shine, a wancan lokacin idan aka kama 'yan fashi mutum 10, za ka samu ba wanda ya gaza shekara 50 a cikinsu. Na fata kun gane. To amma na yanzu abin mamaki shine, idan ka je police station ka shiga cell, zai yi wahala da wahala ka samu wanda ya kai shekara 30 a cikin cell. Na fata kun gane. Na fata kuna ganewa. In kuma ka samu wanda ya kai shekara 30 a cikin cell na police station ko kuma wajen da ya kama da haka inda ake tsare masu laifi, za ka samu ƙila harka ce ta bashi ko kuma dai al'amura sun rikice, aka samu zamba cikin aminci ya sa aka kawo shi har aka garkame shi. Amma idan ka samu kes na sata ko na fashi da makami ko na fyaɗe ko wani abu da ya kama da haka, capital offenses muke kiransu, manya-manyan laifuffuka, za ka samu abun mamaki, abun baƙin ciki, za ka samu daga yara ne daga 'yan shekara 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tsanani. Me yasa? Me yasa? Na tambayan ku, me yasa haka take kasancewa? Yanzu idan ka ziyarci prison, idan ka ziyarci prison, time ɗin fito da inmate, mutanen cikin gidan yari yayi, za akwai lokacin da ake fito da su gabaki ɗaya, za su fito su ci abinci su yi sallah. Abun mamaki, a cikin kashi 100, wallahi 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 za ka samu kashi 80 wallahi matasa. Me yasa? Me yasa? Kun san me yasa? Kun san me yasa? Kuma za ka samu kashi 80, kai kashi 90 duka 'ya'yan talakawa ne. Me yasa? Ina so ku amsa min waɗannan tambayoyin da kanku.
Amsa zuciyarsu.
To kowa ya amsa wannan tambayar a zuciyansa.
Tashin hankali. Kowa ta ishe shi wa.
Wannan idan muka yi koma gefe muka yi tsam da ranmu, ina ga fata an gane. Ina so a bar lokaci saboda abin da nake faɗan nan yana da muhimmanci sosai. Ina fata kun gane. Kowa ya yi tsam da ransa, ya je ya zauna shi kaɗai ya yi tunani. Me yasa waɗannan abubuwan da na faɗa wanda da a baya ba sa faruwa da matasa, sai a yanzu ya zamto cewa matasa suke aikata shi, kuma yawancinsu 'ya'yan talakawa ne? Ina fata an gane. Dukkanmu nan, duka wanda suke zaune a nan ɗin nan, lokacin da muke kaman ku, ina fata an gane, dukkanmu da kuke kallon mu a nan ɗin nan, dukkanmu 'ya'yan talakawa ne. Dukkanmu, ban cirewa kowa hula a nan ba, dukkanmu 'ya'yan talakawa ne. Ina fata kun gane. Amma na lokacin da muke kaman ku, ina fata an gane, ba irin abubuwan da kuke yi muka yi ba. Ni da kuke gani na, lokacin da nake kaman ku, na shiga cikin kasuwa, zan ba da ₦20, zan yi hayan wulbaro, zan tura wulbaro, in wuni ina tura wulbaro, saboda in samu kuɗin da zan biya wa kaina kuɗin makaranta, Ƙila ma in taimaki iyayena. Wallahi. Kuma da daman mu a nan mun yi wasu abubuwa makamantan haka. Me yasa? Me yasa? Saboda ka tsira da mutuncinka kuma ka tsira da mutuncin iyayenka. Ina fata an gane. To amma me yasa ku ba za ku yi ba? Me yasa kake so ka yi kuɗi da wuri? Duk masu kuɗin garin nan, ban cire kowa hula ba. Idan aka yi rewinding shekarunsa baya zuwa yadda kuke kamar kunnan, ina fata an gane. Da wahala, da wahala ka samu ɗaya biyu wanda fashi yayi ya samu kuɗi, ko kuma ƙwace yayi ya samu kuɗi, ko kuma shaye-shaye yake yi, idan ya ga waya mai kyau a hannun wani ya ƙwace je ya sayar yayi kuɗi. Yawanci za ka samu aikin ƙarfi aka yi, aka samu kuɗin, aka fara kasuwanci har aka zama haka. Me yasa ku ba za ku yi ba? Me yasa? Ina fata an gane. So ina ba ku shawari. Ni ba wa'azi zan yi ba, shawari nake bayarwa. An gane? Kowa ya yi tsam da ransa. Ina fata kun gane. Kowa ya yi tsam da ransa, ya yi karatun ta nitsu. Ka je ka zauna, lokaci bai ƙure ba. Har yanzu kuna matakin da za a je a fantsama cikin gari a nemi kuɗi. Mai walda ya yi walda, mai tura amalanke, ka je ka tura, akwai albarka a cikin shi, wallahi billahi azim. Yawanci 'yan kasuwan Gombe da suke cikin kasuwa yanzu, yawancinsu, wallahi yawancinsu wulbaro suke turawa. Sai suka zama 'yan kasuwa, suka zama masu kuɗi. Me yasa kai ba za ka yi ba? Ina fata an gane. Idan kuka bari kuka ci gaba da tafiya da rayuwarku a haka, kun san me makomar rayuwarku? Wallahi tallahi a prison za ka ƙare. Shine gaskiyar magana, ba ɓoye-ɓoye. Dalili shine doka ta ce duk mutumin da aka kama shi da makami daga ƙarfe 12n dare, to sunansa ɗan fashi. Sunansa ɗan fashi. Ina fata an gane. In ka fita aka kama ka a wajen sata ko wani abu da ya kama da haka, kun haura gidan mutum da makami, sunanka armed robber. Ina fata an gane. To kuma ka san dole doka za ta yi aiki a kanka, ƙarshe za a kai ka kotu kuma za a yi maka hukunci, kuma ka san inda abun makoman zancen. So ku je ku yi nitsu, ku yi karatun ta nitsu, ko in ce mu yi karatun ta nitsu, mu haɗa da addu'a kamar yadda malamai suka faɗi, mu haɗa da iyaye, mu roƙe su laifuffukan da muka yi a baya su ya.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye da mu baki ɗaya. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Ya Allah, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Ya Allah, ka shirye da mu akan tafarkin da kake so ka yarda da shi. Ka kare mu daga ribatar Iblis a koda yaushe. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.